ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة دلالة, وكل دلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Talata, wanda ya daidai da 7 ga watan Ramadana, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447. Ya yi daidai da yau 23 ga watan biyu miladiya, 24 ga watan biyu miladiya 2026, wanda muke jin tarjama Alkur'ani a wannan masallaci na Masjid Rijalus Sunna da ke nan cikin garin Bauchi. Kuma muna nan muna tafsirin cikin suratu Sajada. Mun ɗauko magana da Allah subhanahu ta'ala ke magana game da abin da ya shafi mu'minai, aya na 15. Daga kan aya na 14 zuwa na 15 muka tsaya abin da yake ciki. Muka ce akwai abubuwa daban-daban da malamai suka faɗa da hadisai da suka zo ƙarƙashin wannan aya. Muka ce za mu ɗan jinkirta nan mu zo mu kawo abubuwan da ke ciki. Allah ya datar da mu, Allah ya mana albarka a cikin abin da za mu karanta. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها كروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون. أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون.
Na'am. Allah subhanahu ta'ala yake cewa innama yu'minu bi ayatina alladhina idza dhukiru biha karru sujadan وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Allah yana ba mu labari cewa wanda suke sani dai ɗai kawai wanda suke imani da ayoyin Ubangiji su ne wadda in an garaya musu cewan Allah ya ce kaza, Allah ya ce a bar kaza, sai su ce sun yi imani, sun yarda da abin da aka saukar wa manzon Allah, sai su ce sun yarda da wannan imanin, sun miƙa wuya, kuma sai su faɗi su yi sujjada suna gode wa Allah, kuma suna ci gaba da yabon Ubangiji a cikin abin da suke yi. Ba sa cikin masu girman kai wajen yin sujjada wa Ubangiji. Sannan Allah subhanahu ta'ala na gwada mana mafi girman abin da ke cikin wannan aya, wadda ke cikin abubuwan da ke da alaƙa da abin da yake ciki. Na Allah ya ce tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ai suna barin wajen kwanciyansu, wajen da suke jin daɗi, su bar baucinsu, su koma suna bautawa Allah, suna salloli, suna jin tsoron azaban Allah, kuma suna jin nutsuwa da rahamar Ubangiji, sannan kuma suna miƙa dukiyoyinsu suna ciyarwa fi sabilillahi. Allah ya ce wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma game da abin da Allah ya ba su na dukiya suna ciyarwa. Sai Allah ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun. Rai bata san abubuwan da Allah ya tanada mata ba, wadda za ta je ta gani ta ji daɗi, wadda za ta samu kwanciyar hankali, wadda ayyukan da ta yi a nan duniya da kuma abin da za ta samu sakamako a ranar tashin alkiyama, wadda Allah baya daga cikin abin da mai bata ayyukan da bayi suka yi a nan duniya, barantana in sun je lahira kuma Allah subhanahu ta'ala zai ba su sakamako abubuwan da yake ciki da sauransu.
Yana daga cikin abubuwan da Allah subhanahu ta'ala ke gwada mana cewa girman abubuwan da ke ciki na imani da Ubangiji yayi, ya turo bayi suka yi imani da Ubangiji, suka bauta masa shi kadai. Allah ya ce ai innama masdaru bi ma'ana alladhina idza dhukiru bi ayatin istamarra lahu wa ata'uhu qawlan wa filan. Sun ci gaba da da'a wa Allah magana da bakinsu da kuma ayyukansu. Saboda shi da'a wa Allah ana yin sa ne a magana, ana yin sa ne kuma me bayan haka a aiki. Shi magana in mutum zai faɗa, ya faɗa alheri ko ya shiru, haka manzon Allah ya faɗa. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Ya faɗa alheri ko ya shiru. Sannan Allah subhanahu ta'ala yana magana, yana faɗan cewa ma yalfizu min, wannan na gwada girman yin maganan da mutum zai yi da sauran. Manzo Allah yake cewa innal abda la yatakallamu bi kalimatin ma yatabayyanu fiha yazillu biha fi an-nari ab'ada ma bayna al-mashriqi wal maghrib. Lalle bawa zai iya faɗan wani kalma, bai ɗauki wannan kalmar komi ba, za ta iya sawa a jefa shi wutar jahannama ya kai nisan gabar da yamma inda zai je, saboda me? Maganar da ya faɗa. To a cikin maganganun su ma suna faɗan da'a ne wa Allah, kuma ba sa faɗan munanan maganganu wanda me ya saba wa Allah. Wa hum la yastakbirun alul jahilu min al-kuffari al-fajr min kuffari al-fajr, amma ba su yi irin kamar yadda kafirai suke yi, wanda suke kafircewa Allah, suke abin da yake munana. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakirin. Allah ya ce wanda suke girman kai wajen bautawa Allah, da sannu za su shiga wutar jahannama ma kuma masu tabbata a ciki. Kuma wannan na gwada mana cewa yin sujjada na daga cikin mafi girman abin da yake na bautawa Allah. Shi yasa hadisi ya zo, manzo Allah yake cewa aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajidun fa aksir du'a. Mafi girman lokacin da bawa yafi kusanci da Ubangiji to shine lokacin da ya sujjada. In yayi sujjadan nan, manzo Allah ce mutum ya yawanta addu'a, sai ka bijiro da bukatunka ka faɗa wa Ubangiji, Allah zai biya masu dukansu, baya ganin komi ne a wajensa. Kuma yana daga cikin abin da in mutum ya karanta ayar nan yayi sujjada, to shedan zai fita da gudu yana kuka yana ihu, ya ce ya kaitonsa, Allah ya umarci ɗan adam ya yi sujjada, ya yi, ya zama sakamakonsa gidan aljanna, shi kuma an ce ya yi sujjada ya ƙi yin sujjada, sakamakonsa wutar jahannama. To yana kuka yana ihu, haka shaidan zai yi wannan abubuwan. Shi yasa an karanta wannan ayar akan yi sujjada. Shi yasa manzo Allah da yau in ya karanta ta a sallar asubahi yakan yi sujjadar, kuma wani lokaci kuma baya yi. Duk wannan na gwada cewa ana yin sujjada a wannan aya cikin wajaje da ake sujjada a cikin Alƙur'ani, wajaje daban-daban da aka faɗa a kai. Kuma yana daga cikin abin da ke gwadawa, Allah subhanahu ta'ala na gwada cewa ba sa girman kai wajen bauta masa. Ya Allah ya ce tatajafa junubuhum anil madaji, ay qiyam ya'ani bi dhalika qiyamul layl wa tarkun nawm wa tijai ala firashihim. Sai su bar yin bacci, su bar wajen kwanciyansu, su koma suna sallan dare, suna bautawa Allah. Mujahid ibn Jibr da Al-Hasan al-Basri suke cewa tatajafa junubuhum anil madaji ay ya'ani bi dhalika qiyamul layl. Suka ce ai sallan dare shi ake nufi. Anas dan Malik da Ikrima ibn Ammar Maula ibn Abbas da Muhammad ibn Munkadir da Abu Hazim Salmat ibn Dinar da Qatada ibn Da'amat as-Sadusi Abul Khattab suka ce sallan isha'i ake nufi. Kamar yadda yazo suka ce ai mutum da sahabi in yaje sallan isha'i da manzon Allah a mangariba sai ya zanna har sai an yi isha'i tukunne koma gida. To da suna da wannan, sai aka faɗa musu wannan sallar yana ce ai sallan isha'i ake nufi. Wasu suka ce a sallan isha'i da sallan asubahi ake nufi. Yad'una rabbahum khawfan wa tama'a, ay khawfan min waba'ihi uqubihi wa ta'aman fi jaza'i sawabihi. Suna jin tsoron sakamakon azaba da Ubangiji ya ce zai ma wanda suka saba mishi, kuma suna kwaɗayin lada wanda Allah ya ce in bayi suka yi da'a zai ba su. Wa mimma razaqnahum yunfiqun fa yajma'una bayna fi'il qurba al-mulaziman wal muta'ayyidina wa muqaddimu ha'ula'i wa sayyidahu wa fakrahum fid dunya wal akhirah wa rasul sallama kama qala Abdullah bin Rawaha. Kaga me ke gwadawa? Sai ya zamana suna gwadawa bayan suna bautawa Allah kuma suna ciyar da abin da Allah ya ba su. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, abin da Allah ya ba su suna ciyarwa fi sabilillahi, suna ba mu wanda suke na kusantansu da wanda suke ma dangi ne da wanda ba dangi ba, duk suna bayarwa. Wani zai iya ya kwana yana addu'a, yana roƙon Allah ya warware masa damuwoyinsa na in wasu duki abin da bai kai ya kawo ba, sai yadda bayan wannan addu'an da ya da komi kuma har ya haƙure da na zuciyarsa ya zo wajen ka dan ka warware masa. To in kana dama ka warware mishi, saboda manzo Allah yake cewa me? Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama.
Ku ji tausayi wanda suke doron ƙasa, su ma na sama ya ji tausaya muku. Manzo Allah yake cewa Allah ya ce anfiq ya ibn adam anfiq alayka, dan adam ka ciyar, kai ma sai a ciyar da kai, ka bayar, kai ma sai a baka. Allah subhanahu ta'ala yana mai yana manzo Allah yake cewa da a zo ranar tashin kiyama Allah zai ce mai ina duk wanda ya cire wani bawa a nan cikin duniya cikin kunci na cikin rayuwarsa na nan duniya, to shi ma ranar tashin kiyama Allah zai cire shi cikin kunci da ake ciki na wahala na ranar tashin alkiyama. Allah zai masa sauƙi, zai bashi abin da yake ya dace da sauransu. Shi yasa hadisi ya zo daga Abdullahi dan Mas'ud, manzo Allah yake cewa ajaba rabbuna min rajulain, Ubangiji yayi mamakin wasu mutane guda biyu, rajulun sara min watanihi wa lahiqi wa lafihi min bayna hay'ihi wa ahlihi ila salatin fa yaqulu ya rabb, fa yaqulu rabbi ay malaikati انظروا إلى عبدي سار من فراشه ووطنه من بين هيئته وأهله إلى صلاة رغبا فيما عندي وشفقة مما عندي. Mala'ika Allah sun ta'ala ya ce wa mala'iku, ku kalli bawana ya bar wajen kwanciyansa, ya bar jin daɗin baccinsa, ya bar komi, ya zo yana sallah yana bauta mu kadai. Me yake buƙata? Yana kwaɗayin abin da ke wajena, kuma yana mai tsoron abin da ke wajena na azaba. Duk wannan me ke gwadawa? Yana gwada cewa wannan abin na da girma, mutum ya bauta wa Allah zai tsira a nan duniya da kuma lahirarsa. Sannan na biyu kuma wanda manzo Allah yake cewa me wa rajulun ghadha fi sabilillahi fanhadamu fa alima ma alayhi min al-firar wa ma lahu fi ar-ruju'i faraja'a hatta ahraqa damahu. Da wanda ya je wajen yaƙi ya ga yaƙin ana yi da sauransu, yana ganin cewa in ya tsaya tabbas jininsa za a kashe shi, amma bai juya baya ba saboda daga kalmar la ilaha illallah, ya ci gaba da bugawa, ake bugawa da shi har sai da jininsa aka zubar da jininsa ya shahada. Manzo Allah yake cewa ne Allah ya ce lallai shi ma yana daga cikin wanda Allah ya ce yana kwaɗayin lada ne wajen Ubangiji, kuma yana mai yana son abin da yake na yana tsoron azaba. Allah zai ce wa mala'iku ku duba bayina duka abin da yake ciki na gafarta musu. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ne ya rawaito da Imam Musa bin Ismail da Hammad daga Hammad bin Salma. Wa qala Imam Ahmad, Imam Ahmad yake cewa Abdurrazzaq bin Humam as-San'ani ya rawaito daga Imam Ahmad, ya rawaita daga gare shi, daga Ma'amar, daga Asim ibn Abi Najud, daga Abu Wa'il, daga Mu'adh bin Jabal ya ce kuntu ma annabi sallallahu fi safari, mun kasance tare da manzon Allah cikin tafiya, fa asbahana yawman qariban minhu, sai muka wayi gari ina kusa da manzon Allah, muna tafiya ne, mun yi tafiya amma muna dawowa, amma na kai ina kusa da manzon Allah a cikin tafiyar da muke tafiya da shi. Sai na ce wa manzon Allah, wa qultu ya nabi Allah, sai Mu'adh ya ce na ya annabin Allah, akbirni bi amalin yadkhuluni aljannata wa ba'idni anin nar, ka bani labarin wani aikin da zan yi zai shigar da ni aljanna kuma zai nisanta ni da wutar jahannama. Sai manzo Allah ya ce mai laqad sa'alta an azim wa innahu la yasirun liman yassarahu Allah. Lallai kayi tambaya akan abu mai girma, amma fa abu ne mai sauƙi ga wanda Allah ya bai ya yassare mishi. Sai Allah ya ce, ya manzo Allah ya ce masa mai ta'budullaha wa la tushriku bi shay'a, ka bautawa Allah shi kadai, kar ka hada shi da kowa, wa tuqimus salata, ka tsaya da sallah, wa tutiyaz zakata, ka ba da zakka, wa tusawmu Ramadan, ka azumi wata Ramadan, wa tuhajjil baiti, kuma kai aikin haji. Wannan su ne rukunan musulunci. Wannan rukunan musulunci su ne wanda in mutum bayi da su ya riga mai ya fada cikin bala'i da masifa. Kuma mafi girma akwai abubuwan da kuma zai yi kowa zai iya yin sa, amma akwai abubuwa guda biyu wanda ba kowa zai iya yi ba a cikin rukunan musulunci. Kowa yana da dole ne imani da su, amma kuma akwai abubuwa guda biyu ba kowa ke iya saukewa ba, shine aikin haji da cire zakka. Wannan aiki ne na dukiya. Da aikin haji sai man istata ilaihi sabila, zakka ma wanda yake da dukiyar da zai iya cire zakka. To duka in mutum ba wai yana da wannan ba, to zai iya mai shi ba zai iya yi ba har ya bar duniya bai iya cire wannan abu ba, bai iya yin wannan ibada guda biyun ba. Sun maƙala ya ce, ya manzala ce masa ala adulluka ala abwabil khairi, ba zan nuna maka wani kofofin alheri ba? Sai manzo Allah ya ce eh ina so. As-siyamu junna, manzo Allah ya ce azumi yana tseratar da mutane daga shiga wutar jahannama. Was sadaqatu tudfi qati'atan, kuma sadaka tana kawar da muna kurakurai da mutum yake yi. Was salatu layli fi jawfil layli, da kuma sallan mutum da zai cikin dare. Summa qara'a, sai karanta wannan ayan tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun. Summa qala, ce ala akbirka bi ra'sil umur, bi ra'sil amri umudiha, shin bazan baka labari mafi kololuwan aiki da kuma wanda yake ni na digadiganta ba, wa zurar sanabi, da kuma abin da ya kewaye? Sai ya ce qultu bala ya rasulullah, ina so ya manzala. Ce ra'sul amri islam, kololuwa shine musulunci, ka shiga musulunci. Shi yasa hadisin manzala da yake cewa al-islam al-imanu bid'un wa sittuna shu'ba, a'laha qawlu la ilaha illallah wa adnaha imadatu al-adha an at-tariq, shine cewa la ilaha illallah. Wa zurra salami al-jihad fi sabilillah, abin da yake gefe da gefe kuma fa shine jihadi saboda ɗaukar kalmar la ilaha illallah. Summa qala, manzala ce ala akbirka bi mala'a dhalika kulluhu, shi manzo Allah ya ce masa ba zan baka labarin abin da ya kewaye wa'annan duka ba? Fa qultu bala ya nabi Allah, ina so ya manzo Allah. Fa akada bi lisanihi, sai manzo Allah ya kama harcin, sai ce kuffa alayka hadha, sai ce ka riƙe harcin ka ya Ma'azu. Wani ruwa manzo Ma'azu ya ce shin za a kama mu da ayyukan da muke yi ne? Wa inna la mu'akhaduna bima natakallamu bih, shin manzo Allah za a kama mu da abin da muke magana ne? Fa qala bala sakilatka ummu, lalle ma'aifiyarka ta yi wabinka ya Mu'az, ya kai Mu'az. Wa hal yukabba an-nar nasu ala fi an-nari ala wujuhin aw ala manakirin illa hasati da alsinati. Ba abin da ke sa a jefa mutum a wuta, a kifa shi a cikin fiskar sa ya fada cikin wutar jahannama, sai me? Sai abin da yake faɗa a harcensa. Abin da ke faɗa yau da gobe shi ke sa shi a jefa shi wutar jahannama. Da bala'i da masifa duk wanda kaga ya faɗa ciki, maganganun da yake faɗa ne a harcensa ko abin da ya kudurta a zuciyarsa. To shi yasa mafi girma mutum ya faɗa abin da yake na alheri ko shi. Babu abin da yafi in mutum ya riƙe harshensa ya huta. Manzo Allah ya ce face abin da mutane suke faɗa a bakin su. Imam Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah su suka rawaito wannan hadisin daga Ma'amar, daga Imam Tirmidhi ya ce kuma hadisi ne hasanun sahih. Ibn Jarir ya rawaito hadisi daga Shu'ba daga Al-Hakam, ya ce ya ji Urwa bin Nizar yana faɗa daga Mu'adh bin Jabal, ya ce ala adulluka ala abwabil khair, bazan gwada maka abubuwan da yake kofofin alheri ba? Qala, ya ce ina so. Yace asiyamu junna, azumi yana sa mutum ya tsirata daga wutar jahannama. Was sadaqatu tukaffiru qati'a, kuma sadaka tana gafarta kurakurai. Wa qiyamul abdi fi jawfil layl, da tsayuwan dare da bawa ke cikin dare. Sai Allah manzo Allah ya ƙara karanta cewa tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Wannan hadisi ma an rawaito shi daga Imam Sufyan al-Thawri, daga Mansur bin Mu'tamir, daga Al-Hakam, daga Maimun bin Abi Shu'ban, daga Mu'adh bin Jabal da irin sa. Wannan hadisin daga Amash ma ya rawaito, da kuma Sabit al-Bunani daga Al-Hakam da Maimun bin Abi Shu'aib daga Mu'adh marfu'an binawi. Da hadisin Hammad bin Salma da Asim ibn Abi Nujud sun rawaito daga Mu'adh bin Jabal din su ma irin wannan. Manzo Allah ya karanta ce qiyamul abdi min al-layli tatajafa junubuhum anil madaji, ay qiyamul abdi min al-layli, tsayuwan dare da bawa yake a cikin dare. Ibn Abi Hatim ya rawaito daga Ahmad ibn Sinan al-Wasiti, daga Yazid bin Harun, daga Fatar bin Khalifa, daga manzo Allah yake cewa fi gazwati Tabuka, ya ce in shi'tu am nabbi'uka bi abwabil khair, in kaso zan baka labarin kofofin alheri, in kaso ba zan baka labarin kofofin alheri. Sai ya ce na farko azumi yana tseratar da mutum daga wutar jahannama. Was sadaqatu tutifi qati'atan, sadaka tana kawo tana gafarta kurakurai. Wa qiyamul rajuli fi jawfi layli, da kuma tsayuwar dare da bawa yake a cikin dare. Summa tala qawlu, summa tala rasul sallama ya manzala ce tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. Duk wannan na gwada mana girman abin da ya shafi sallan dare da mutum yake yi. Abin da ake buƙata, ko da raka'a uku ne mutum yake ƙoƙarin zai dinga yi, to ya tsaya ya doge akan wannan, kar ya fara ya bari. Ana so mutum ya doge, ya zama ya doge yana yi kullum, to shi ake buƙata. Ba mutum yau yayi, a gobe ba zai ba, yau yayi, jibi ba zai ba, to ba a buƙatar wannan. Ana so ne mutum ya tsaya wanda ne aikin da zai tabbata yana yi har abada, shi ake buƙata a cikin abin da yake ciki. Haka ya zo manzala ya rawaito daga manzala yake cewa daga Asma'u binti Yazid take cewa manzala ya ce idza jama'a Allahu idza ajma'a Allahu al-awwalina wal akhirin yawm al-qiyamah, ranan tashin kiyaman Allah ya tara mutane na farko da na ƙarshe dukan su waje ɗaya. Fa yunadi al-munadi, mai kira zai yi kira, bi sautin yasma'u al-khalaiq, duka malam kowa mai Zai ji wannan sautin, duk halittu za su ji wannan sautin, za su ci cewa sami ahlul jam'u yawman min awwal bil qarn, za su ji summa yarji'una fa yunadi li yaquma alladhina kanat tatajafa junubuhum anil madaji. Sai a ce to yanzu an gama wannan, ya ce to duka wanda yake sallah cikin dare ya taso ya zo. Duk mai sallah cikin dare sai a ce to ya taso ya zo yanzu. An riga ne abubuwan da ake an kira, bayan an yi wancan kiran na kowa da kowa, to za a zo kuma a yi kira wanda yake mai keɓantacce, mai wanda za a ce duk wani wanda yake mai sallan dare ya zo. Fa yaqumuna wa hum qalil, sai su tafi kuma ɗan kaɗan ne, ba su da yawa, ba kowa ke iya sallan dare ba. Kuma wannan sallar ba ta da nauyi. In ka ɗauka cewa kullum mutum zai kwanta amma ba zai iya yin wuturi cikin dare ba, yi wuturi na a farkon dare. In an yi sallan isha'i sai mutum ya raka'a ukun su shikenan ya ci gaba da damuwarsa. Ko raka'a ɗaya ne mutum zai, ba matsala. Ko raka'a biyar ne, ba matsala. Raka'a bakwai ne, ba matsala. Raka'a tara ne, eh, raka'a 11 ne, raka'a 13 ne, duk mutum abin da zai iya yi, zai iya yin wannan abubuwan da yake ciki. Wa qala Bara'u bin Azib, Bara'u bin Azib ya ce qala, an rawaito daga Bara'u bin Azib yake cewa haddathana Abdul Bara' al-Bazzar, Imam al-Bazzar kai yake cewa haddathana Abdullah bin Shababa qala haddathana al-Walid bin Atta bin Aghra قال حدثنا عبد الحميد بن سليمان أن حدثنا مصعب عن زيد بن أسلم عن أبيه قال قال بلال لما نزلت هذه الآية تتجافى جنوبهم عن المضاجع، أي كنا نجلس في المجلس وناس من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، muna zama wace wani zama wajen zama kuma da wasu sahabban manzo Allah suna sallar mangariba zuwa isha'i. Fa nazalat aya tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a la na'lamu me sai malaika wannan abin da yake ciki da sauran abun da yake da alaka da shi. Kuma Allah ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malun, ay fala ya'lamu ahadun azimata ma akfa Allahu lahu fil janna. Ba wanda ya san mafi girman abin da Ubangiji ya ɓoye masa a ranar tashin alkiyama a gidan aljanna wanda zai je samu ba. An-na'imul muqim, na'ima ce wanda take ta har abada. Yanzu a nan duniya wanda yake ganin yana da wani ni'ima, ai kullun yana tarawa, yana mai ƙoƙarin ɓoyewa ne, saboda me? Yana tsoron kar wata rana ya fada cikin talauci, kar wata rana mai ya fada cikin babu ko cikin rashi. Shine ake tunani ai. Wanda zai siya abinci ya ajiye, ai yana siya ne dan me? Yana tunanin saboda gobe kar ya zo bai da komi ne. To a gidan aljanna babu wannan. Ni'imar da ka ji yau a gidan aljanna, to ta gobe ta fita yau, ta jibi ta fita ta gobe, kuma wannan ta har abada ne, babu ranar da za ta kare wannan ni'imar. So haka ni'imar gidan aljanna, bayi ba su san me Allah ya ɓoye musu ba. Wallazzatul lati lan yatma'anna ala misl ahadan, kuma da jin daɗin da me ba wani mutum ɗaya da ya taɓa jin irin wannan ni'imar a cikin rayuwarsa. Ba wanda ya taɓa jin ni'imar gidan aljanna, babu shi. Manzo Allah ya shiga gidan wuta, ya shiga gidan aljanna, amma bai shiga gidansa da yake ba. Saboda hadisi manzo Allah ya zo ya shiga gidan aljanna, malaika Jibrilu da malaika Israfil suka ɗauki manzo Allah suka tafi da shi. Ya shiga gidan wuta, ya ga abubuwan da ke cikinta, ya zo ya ga gida, ya ga wani falo babba, aka ce masa wannan na musulmai ne awam duka. Aka nuna masa wani gida mai kyau kuma kyakkyawa, aka ce wannan na mujahidai ne fi sabilillah. Aka nuna masa gidan shi, aka ce masa ga cin gidanka. Ya gani, ya ce to a bashi ya shiga mana. Ya ce masa a'a, da sauran kwanakin ka tukunna a duniya kamun ka shige ta. Manzo Allah bai shiga ba. Manzo Allah ya ga wani gida kyakkyawa na glass, ana ganin ciki daga waje, komi kana gani glass ne gidan aka yi shi. Sai manzo Allah ya ce wannan gidan nawa? Aka ce masa ai na wani bakure shi ne, na wani bawan Allah ne. Aka ce to ai ni ma bawan Allah ne. Aka ce wani bawan Allah ne daga cikin Qurayshawa. Ya ce to ai ni ma ba Qurayshi. Aka ce a to wannan gidan Umar dan Khattab. Manzo Allah har ya ga gidan Umar a gidan aljanna. Wannan na gwada girman cewa me manzo Allah ya shiga gidan aljanna, ya ga abun da ke ciki da sauransu. Manzo Allah ya ce me babu abin da za a iya me ido ba zai iya tunanin wannan ba. Lima akfi amalun kadhalika akfa Allahu lahu min as-sawabi. Allah me ya ɓoye masa ne saboda ai yana buya ne da daddare ya sallar. Wannan sallar da yake da daddaren to shi ma ɓoye yake yi ba, to Allah ya ɓoye masa wani sakamako wanda ba zai samu ba, wanda ba zai ga wannan sakamakon ba sai ranar tashin alkiyama zai gani. Jaza'an wifaqa, ai wannan sakamako ne wanda mai Allah zai bashi saboda wannan abin da yi. Fa innal jaza'u min jinsil amal, saboda sakamakon irin abin da kai za ma. Qala Hasan Basri akfa qaumun amaluhu fa akfa Allahu lahu ma lan tara aynuhu. Wasu mutane sun ɓoye ayyukansu na lada, sun ɓoye a ɓoye suke yi, sai kuma Allah ya ɓoye su ma mai ladan da zai ba su wanda mai ido ba zai iya gani ba. Wala yaqta ala qalbi bashar, kuma zuciyarka duk wani ni'ima da zaka ji Kake tunanin ta a nan duniya kake so ka same ta, to wallahi in kaga ta gidan aljanna baka taba zuciyarka ba ta taba hararo wannan abun ba. Babban abin da ake buƙata shine ka bautawa Allah shi kadai, kai masa da'a. Duk wani ni'ima da zaka fada ciki da komi, in ka fada gidan aljanna baka ba za ka ma manta da wani ni'ima. Manzo Allah ya ce za a zo da wanda yake ya ji daɗi a duniya, ya samu kuɗi, ya ji daɗi a duniya, sai a sa shi a wutar jahannama a ciro shi. Sai a ce ka taba jin wani daɗi a duniya? Ka taba jin daɗi a rayuwa? Ce shi tun da yake bai taba jin wani daɗi ba, bai san ma wani ni'ima kwata kwata, bai taba jin daɗin ta ba a duniya a rayuwarsa. Sai a kawo talaka wanda ya sha wahala da ƙyar a nan duniya ya mutu, sai a sa shi gidan aljanna a ciro shi, ce masa ka taba tuna, ka taba shan wahala? Ko ce shi bai san wani wahala ba ma a rayuwarsa, bai taba jin wani wahala ba, bai taba jin wani matsala ba. Shi yasa mafi girman abin tausayi da zaka gani shine kaga wanda yake ba musulmi ba, ba musulmi ba ne shi, amma kuma matsalar da ke faruwa kuma bayi da imani. Shi ba musulmi ba ne, ga wahala na cikin ta a nan duniya, kuma bayi da imani. To wannan ka gan shi babu abin da ya tausayi kamar wannan. Ba bala'i da masifa a ce kaga mutum yana cikin gashi nan a nan duniya yana rayuwa, amma kuma me rayuwarsa kuma bata me babu ni'ima a cikinta, kullun cikin wahala yake, kuma bai da imani. To ba bala'i da masifa irin wannan. Allah ya ce fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jaza'an bima kanu ya'malun. Imam al-Bukhari ya rawaito yake cewa ai qala haddathana Ali bin Abdullah qala haddathana Sufyan an Abi Zinad an al-A'raj an Abi Hurairah qala qala Allah ta'ala a'adda li ibadi as-salihuna ma la aynun ra'at wala udhun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Hadisi ya zo cikin Bukhari daga Abu Hurairah yake cewa manzo Allah ya ce, Allah ya ce na yi tanadi wa bayi na salihan bayi ma la ainun ra'at, ido bai taba gani ba, wala udhunun sami'at, kunne bai taba jin wannan ni'imar ba, wala qatara ala qalbi bashar, kai zuciyar dan adam ma bai taba bijiro cewa zai ji wannan ni'imar ba. Duk wani ni'ima da kake jin ana faɗa na aljanna, ba kana jin sa a zuciyarka ba, kana iya tunani ba, to wannan ni'imar har abada baka taba jin ta ba. In ka je gidan aljanna ba za ka taba gani irin ta ba. Qala Abu Hurairah, Abu Hurairah ce me iqra'u in shi'tum, in kun ga dama ku karanta cewa me fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati a'yunin jazaa'an bima kanu ya'malun. قال حدثنا سفيان عن ابي الزناد عن الاعرج عن ابي هريره قال قال الرسول صلى الله عليه وسلم مثله. قيل لسفيان، سفيان بن عيينة aka ce masa fa ayi shay'in, yaya kake ganin abu? Yace eh lalle Imam Muslim ya rawaito daga Sufyan bin Uyayna, daga Tirmidhi ma haka, Imam Bukhari ya rawaito daga Ishaq bin Mansur Abin Nasr, daga Abu Usama Hammad bin Usama, daga Al-Amash yake cewa me daga Abu Salih Sammani yake cewa daga Abu da yake cewa manzo Allah ce yaqulu Allah ta'ala, Allah yana cewa me a'adda li ibadis salihuna ma la aynun ra'at, na yi tanadi wa bayina salihai wadda abin da ido bai taba gani ba, wala udhunun sami'at, kunne bai taba ji ba, wala khatara ala qalbi bashar, kuma me zuciya ma bai taba bijiro da wannan abun a zuciyarta ba. Dhukru min balalihi ma atama alayhi, kuma wani abu ne da ne za a jika shi al'umma za su fada cikin aljanna ciki. Sai ce in kun so ku karanta fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayunin jazaa'an bima kanu ya'malun. Qala Abu Mu'awiyah an Amash an Abi Salih iqra qurratu ayunin, ay me qurratu ayunin, abin da ido zai ji sanyin ido dake ciki. Imam Ahmad ya rawaito daga Abdurrazzaq bin Humam as-San'ani, daga Ma'mar ibn Rashid, daga Hammam ibn Munabbih, daga Abu Huraira cikin sahifa yake cewa min inna Allah ta'ala a'adda li ibadis salihuna ma la aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Wannan hadisi cikin Bukhari da Muslim ma sun rawaito daga Abdurrazzaq ya rawaito shi ma daga Imam Tirmidhi ya rawaito cikin tafsir da Ibn Jarir daga Abdurrahim bin Sulaiman, daga Muhammad bin Amr bin Abi Sulaiman, daga Abu Hurairah yake cewa ثم قال الترمذي هذا حديث حسن. وقال حماد بن ثابت بن سلمة عن ثابت عن رافع عن أبي هريرة قال حماد أحسبه أن النبي صلى الله عليه وسلم من يدخل الجنة ينعم لا يعبس ولا تبلغ ثيابه ولا ينفي شبابه في الجنة ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Manzo Allah ce wanda ya shiga gidan aljanna zai samu ni'imar da ba ta karewa, kuma bai samu tufar da ba zai taba me abin da ke zai zama ne zai datti ko na ba, kai samarta ma ba zai kare ba. Wata rana manzo Allah yana zanne yake magana akan shiga gidan aljanna da sauransu. Wata tsohuwa, manzo Allah ya ce ai babu wanda me zai shiga aljanna, tsoho ba zai shiga gidan aljanna ba. Tsohuwan nan sai ta dinga kuka. Sai manzo Allah ya ce saboda me yasa? Ai an ce tsofi ba za su shiga gidan aljanna ba. Manzo Allah ya ce a ai ba haka ake nufi ba, ana nufin ba za a ta shiga da tsufa ba, Sai an dawo da ita yarinya karama shekara 17, 18 tukunna za ta shiga gidan aljanna. Ba za a bar mutum ya shiga yana tsoho ba. Shine abin da ake nufi, abin da yake ciki da sauransu. To wannan na daga cikin abin da ke gwadawa ido bai ga wannan abun ba, kuma mai zuciya bata ji wannan abin da ke ciki ba. Haka Imamu Ahmad ya rawaito daga Sahal ibn Sa'id Sa'idi yake cewa shahida min Rasul sallama majlisun wasafahu fil janna. Yace na shaidi wani wajen zama da manzon Allah ya musalta gidan aljanna a wajen zaman. Hattanta ha har sai da ya gama sai ya ce suma qala, ya ce me akiru hadisi cikin ƙarshe, fi ma la ainun ra'at, cikin ta fiha ma la ainun ra'at, akwai abin da izo bai taba gani ba, wala udhunun sami'at, kuma kunne bai taba ji ba, wala khatar ala qalbi bashar, kuma me zuciya bata taba bijirowa da shi ba, bata taba jin irin wannan ba. Sai ce iqra'u in shi'tum, iqra'u hadhihi al-aya tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum hatta idha ya'lamu. Wannan hadisin Muslim ma ya rawaito daga Harun bin Ma'ruf, daga Harun bin Sa'id, daga kilahuma ibn Wahab, daga Ibn Jarir, daga Abdullahi dan Abbas, da Abbas bin Abi Talib, daga Mu'alla bin Asad, daga Sallam bin Abi Muti, daga Qatada, daga Uqba bin Abdul Ghaffar, daga Abu Sa'id al-Khudri yake cewa me a'adda li ibadi salihuna ma la aynun ra'at wa la khatara ala qalbi bashar. Wanda hadisin shi ma Abu Sa'id al-Khudri ya rawaito. Haka ya zo daga Munir ya ce ya ji manzon Allah duka su tabbata. Abu Gidat bin Shu'ba ya ce ya ji manzon Allah akan munbari yana cewa me sa'ala Musa Allahu azza wa jalla rabba ma adna ahli jannati manzila. Annabi Musa ya ce ya Ubangiji, me ne a gidan aljanna waye ne talaka? Waye talakan gidan aljanna? A gidan aljanna haka Annabi Musa ya tambaya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa qala, ya ce huwa rajulun yaji'u ba'da ma adkhala ahli jannati aljanna. Wani ne wanda za a zo da shi bayan yan aljanna sun shiga aljanna, shine na ƙarshe. Hadisin ya zo yana da tsayi, yana bakin wutar jahannama ne. Za a sa shi haka yana kallon wutar jahannama. Sai ce ya Allah, a kawar min da fiska na in bar ganin wannan wutar da take ciki. Sai a ce Ubangiji ce masa kayi alƙawari daga wannan ba za ka sake roƙon wani abu ba? Sai ce ya Ubangiji, na alƙawari daga wannan ba zan sake roƙon komai ba har abada. Sai Allah ya ce to ba damuwa, ka juya. Sai ya juya ya bar kallon wutar jahannama. To in ya juya kuma abin da zai faru, sai yana kallon in gidan aljanna suna kai kawo. Yana ganin inda ake kai kawo gidan aljanna. Yana ganin mutane suna cikin nutsuwa, inna ashabul jannati al-yawma fi shughulin fakihun. Ana cikin shagali, ana kai kawo a gidan aljanna. Sai ce ya Ubangiji, a dan matsar da ni ko dan bakin kofan gidan aljannan nan mana. Ko dan bakin ƙofa a matsar da ni. Sai a ce masa ba ka yi alkawari da ba za ka sake roƙon komi ba? Sai ce eh ya Ubangiji, amma daga wannan har abada ba zan sake roƙo ba. Sai a ce to ba matsala. Sai a dan sake matsar da shi gaba. Nan ma in ya je a hakan da yana dan ganin gidan aljanna abin da ke cike, ce to Allah ko dan falo ma a shiga da ni mana. Haka zai ta yi. Ubangiji ce masa ka dan adam yana da musu, yana da mantuwa. Zai ta roƙon Ubangiji haka ya yi alƙawari ba zai sake roƙon wani abu ba. Sai ya ce masa to ka je ka shiga gidan aljanna. Sai ya shiga, sai ya ce ai Allah Ubangiji, duk ko ina ya cika a gidanta, babu inda zai zanna. Sai ya ce masa to me kake buƙata? To wannan hadisin shine ne. Sai ya ce masa me kake buƙata? Sai ya ce masa an baka duniya da kwatankwacin ta, kwatankwacin ta, kwatankwacin ta, a baka shi da abin da ke ciki da sauransu. Kamar yadda wannan hadisin zai gwada mana cewa me bayan kowa ya shiga gidan aljanna, fa kaifa qad nazala an-nasu manazilahu, kowa ya zanna a gidan zaman sa, aka zo akhadatuhum, kowa ya ɗauki iya filin da yake shi nasa da bukatarsa na gidan aljanna. Fa yaqulu atarda an yakuna laka mislu malikin min malikin min maluki dunya? Sai a ce masa to shin kana so ka zama mai mulki irin mulkin masu mulki a nan duniya? Ya ce eh ya Ubangiji, ina so. Duk girman mulkin da za a baki, mulkin da yanzu ake ji a duniya wa yafi kowa mulki? Sai ya ce to yana buƙatar ya so ya zama ya samu irin wannan mulkin da sauransu. Sai ya ce eh ya Ubangiji. Fa yaqulu raditu rabbi, ya ce eh ya Ubangiji, na yarda, ina so. Fa yaqulu laka zalika, sai Allah ya ce kai din an baka kaman wannan, wa mislahu wa mislahu wa mislahu wa mislahu, a maimaita a ce masa da kwatankwacin sa, da kwatankwacin sa, da kwatankwacin sa. Fa yaqulu, sai fa qala, ya ce bi fil kamis, a faɗa na biyar, ya ce raditu raditu rabbi, na yadda, na yadda Ubangiji. Fa yaqulu hadha laka wa asharatu amsalha, wannan duka naka ne da kwatankwacin sa guda 10 an baka. Duk wannan na gwada cewa me abin da yake na gidan aljanna. Walaka mashtaharta nafsak, kuma duk abin da ranka yake so ko an baka. Wa ladzata aynik, abin da idonka zai gani ya ji daɗi.
Allah ya ce duk an baka shi. Fa yaqulu rabbi raditu rabbi, yace ya Ubangiji na yadda. Fa qala rabbi fa a'lahum manzila, shine wanda yafi mafi kararancin talakan gidan aljanna kenan. Ulaika alladhina aradtum gharsahum karamatuhum biyadihim wa katamat lahu alayhi falan tara aynun wa lan tasma'a udhunan wa la qatara ala qalbi bashar. Manzo Allah ce wannan su ne wanda Allah zai mutunta su, zai ba su matsayi wanda su ido bai taba gani ba, kuma mai kunne bai taba ji ba, kai zuciya ma bata taba tunani ba. Yanzu wani an ce masa yana talakan talaka, a ce masa yana ganin zai iya mallakan, zai iya zama, yanzu a ce yana jeji, sai a ce zaka iya zama shugaban ƙasar Najeriya, sai ce ina, ba zai yiwu ba. Don Ubangiji ga dama sai a ce shine mai shugabancin duniyar duka ma hannun ƙarƙashin sa take duka. Wannan Ubangiji haka yake, abin da ya ga dama zai yi. Wannan hadisi Imam Tirmidhi ya rawaito. A ƙarshe ce masdaqu qawli min kitabillahi, abin da ke gaskata wannan faɗin Allah ne ce fala ta'lam nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati aynin jaza'an bima kanu ya'malun. Qala Ibn Abi Hatim, Ibn Abi Hatim ya ce qala haddathana Jafar bin Munir al-Madaini haddathana, ya kawo wannan magana shi ma daga Abdul Wahid, ya ce lalle balagani anna rajul min ahli jannati yamkusu min makani 70 sana thumma yaltafitu fa idha huwa bi imra'atin ahsanuha. In mutun ya zanna a gidan aljanna shekara 70 zai zanna a gidan aljanna. Bayan ya zannan nan kuma, wannan zaman da ya yi a gidan aljanna, gurgurdon abin da ya zanna a ciki, in ya gama zamansa da komi, sai ya je yana wani bukatunsa kawai, sai ga wata mace da tafi kowanne kyau, sai a ce masa to, sai fa yaqulu, sai a ce masa ma kana fiha, fa taqulu lahu, sai ta ce masa qad anna laka an yakuna lana ma'aka nasiba. Sai ce ai an ce ni in zama kana daga cikin rabon da me zai yake da alaka. Fa yaqulu anti, ya ce eh. Fa taqulu ana min mazidihi, shine wanda za a kara mata. Wannan na daga cikin abin da ke gwadawa su wanda suke matan gidan aljanna suna da bambanci da wanda suke duniya. A duniya an sha wahala, an yi abin da ya shafi salloli, an yi abin da yake na ibada da komi, to sun fi daraja sama da wanda suke gidan aljanna. Su dama Allah ya halicce su ba su taɓa yin wani sabo ba, ba su taɓa yin wani abin da yake ciki na sabo da sauransu ba. Sannan kuma yana daga cikin abin da wanda ya mai macen da take mijinta na ƙarshe shine za su tashi da ita ranar tashin alkiyama a gidan aljanna, sai dai in shi bai shiga gidan aljanna ba kuma wannan daban. Shi yasa Abu Darda suka yi alkawari da matarsa, da ya bar duniya bata sake aure ba har ta bar duniya. Suka yi alkawari. Ya halatta in dai babu cutarwa ciki, ya halatta. Alkawari suka yi da matarsa, ta ce ta masa alkawari ita ba za ta sake aure ba har ta bar duniya, kuma har ta bar duniya ba ta sake aure ba. Kowa zai zo ce a ni alkawari da Abu Darda, za su zanna tashi tare a gidan aljanna. Kuma wannan ba komai ba ne, Ubangiji abin da ya ga dama yake yi da sauransu. Fa yankusu minhu 70 sana, ya sake zama kuma shekara 70, sannan kuma ya mami summa yaltafit fa idha huwa bi mar'atin ahsan ma kana. Daga baya ma in ya sake, in ya zo haka za a dinga bashi kyaututtuka ne za a dinga yi. Akwai kasuwannin da ake ci a gidan aljanna ranar Juma'a. Ita wannan kasuwan an je an ci kawai kyau ake karawa. Mutum ya je ya ci kasuwa ko zai ƙara kyau ne, zai zo ranar tashin alkiyama. A gidan aljanna in mutum ya je aka ci wannan kasuwa zai dawo gida ne ya ƙara kyau kawai. Abin da yake a wannan kasuwan iya wannan kawai ake ci. Kuma za a iya zama a yi taɗi har na duniya da ake da sauransu, saboda ni'imar da ke cikinta da abin da yake ciki ƙwaloluwa, ma la ainun ra'at wala qatara ala qalbi bashar. Shi Allah ya ce min fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya lahum min qurrati ayunin jaza'an bima kanu ya'malun. Abdullah ibn Lahi'a ya rawaito daga Ata ibn Dinar daga Sa'id ibn Jubair ya ce tadkhulu alaihi almala'ika fi maqdari kulli yawmin ayyamid dunya 30 marra. Akalla mala'iku za su dinga shiga kullum a gidan mutum a gidan aljanna, akalla sun kai ya kai mai kwana 3 kullun ne, kwana 3 misali, kullun za su shiga sau uku a gida, amma kuma ya kai mai gurgurun kwana 3 a nan duniya suna kai kawo a ciki. Shine mai ma laysa fi jannatin, abin da yake cikin da mai ma la aynun ra'at fala ta'lamu nafsun ma wa yakbiru anna Allah anhu radiya anhu, kuma Allah zai ba da labari ya yarda da mutanen gidan aljanna. To wannan shine ma fi komi a gidan aljanna, ba abin da ya fi shi. Bayan an aljanna sun shiga da komi, bayan an gama komi, Ubangiji zai ce na yarda da ku har abada, babu fushi. Kuma abin da ya fi girma shine Ubangiji zai yaye fiskan hijabin da ke tsakaninsa da bayi, bayi su ga Ubangiji. To wannan shine mafi a'ala abin da mutum zai gani. To wannan ganin Ubangiji da za a yi, Shine lilladina ahsanul husna wa ziyada. Abdullahi Abbas ya ce lilladina ahsanul husna wa ziyada, ƙarin nan shine ne ganin fiskan Ubangiji ranar tashin alkiyama a gidan aljanna da za a yi. To wannan babu abin da ya fi shi, babu mafi darajar da mutum zai ji daɗi gidan aljanna, babu ni'imar da ya fi wannan da mutum zai samu da sauransu da abin da ke cikinta. Wannan na gwada mana ni'imar gidan aljanna abu ne mai girma, abu ne mai daraja, abin da mutum zai samu a cikin abin da yake ciki da sauransu. Sannan gidan aljanna akwai daraja daraja ne, kowa da gurgurun falalan da yake da shi a gidan aljanna. Hatta wajen zama da zinare da azurfa ake gidan, gidajen da zinare da azurfa suke. Kaya kuma na alhariri za a sa. Duk wani tsadan komi ba ruwanka. In yanzu ka ji a ranka cewa kana so ka ci naman talo-talo ne yau, kawai zai zo da kansa a gashe ya ce gani, kai ci ya cinka ka zubar da ƙashin da komi, kuma ya sake tashi ya ci gaba da tafiya. Saboda shi ma har abada ne ba mutuwa a gidan aljanna. Duk wani abin da kake buƙata in kana so yanzu a zuciyar mutum, in ka ji kana so ka je daga nan yanzu ba tafiya, misali inda ganin zuwa tafiya Lagos, tafiya Saudiya yana da nisa ba. In mutum yanzu ya ji a zuciyarsa yana so ya je Saudiya, kawai ana gida aljanna ne shi shikenan, lokaci da za ka ganka can, lokaci da ka je ka dawo, shikenan. Babu wani ibada da ake a gidan aljanna. Saboda me? Lokaci ne na hutawa da jin daɗi na har abada. Kuma wannan abun ba ƙarya a cikinsa. Wani zai iya ganin cewa kamar ƙarya ne, a'a, zai tabbata, kuma dole Ubangiji ya riga ya tsara, kuma zai zo zai faru, babu inda zai abin da yake ciki. Allah ya ce ulaika alladhina nataqabbalu anhum ahsana ma amilu wa natajawaz an sayyi'atihim fi ashabil janna wa ala sidqi alladhi kanu yu'adu. Allah ya ce wa'incan da aka ba da labari, masu sallan dare, masu yin sujjada, masu bautawa Allah su shi kadai, masu wanda suke me ba sa girman kai wajen bautawa Allah, ba sa kuma me saba ma Ubangiji. To Allah ya ce me za mu sa su gidan aljanna, su ne wanda za su zama me sakamako na gaskiya wanda Ubangiji ya ce zai ba su, zai ba wa bayi abin da yake ciki. Shine fala ta'lamu nafsun ma ukhfiya min qurrati a'yun jaza'an bima kanu ya'malu. Ay al-abdu ya'malu sirran asarra Allah ta'ala lan ya'malu bihi nasu fa asarra lan ya'lamu bihi an-nas fa asarra Allah yawm al-qiyamati qurratu a'yun. Ubangiji bawa zai me zai ayyuka da daddare a ɓoye, Ubangiji kuma zai zo me ya bashi sakamakon a fili ranar tashin alkiyama wanda yake a ɓoye da zai samu da sauransu. Ya Allah ya ce afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawu. Shin mumini mai da'a wa Allah da bin Allah da yin da'a na yau da gobe zai iya yiwuwa ga wanda yake mumini ne amma mai sabon Allah? Allah ya ce ba zai yiwu ba. Amma alladhina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'awa nuzulan bima kanu ya'malun. Allah ya ce amma su wanda suka yi imani, sakamakon su suka yi ayyuka na kyawawa, sakamakon su gidan aljanna ne wanda za su fada cikin ta suna mai sauka cikin ta saboda sakamakon me ayyuka da suka yi. Wa amma alladhina fasaqu, bismillah.
وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربهم ثم أعرض ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون.
Na'am. Allah ya ce wa amman ladina fasaqu fama'awahum an-nar. Amma su fasikai masu sabon Allah wanda suke saba wa Ubangiji, to su sakamakon su gidan wutar jahannama ne. Alladhi ne kullama aradu an yakhruju, duk lokacin da suka yi niyyar fita a cikin ta, uidu fiha, sai a sake mai da su cikin ta. Wa qila lahum, sai a ce musu zuqu azabin nar alladhi kuntum biha tukadzibun, ku dandani azaban da kuke karyatawa na wutar jahannama. Allah ya ce wala nuziqannahum min al'azabil adna, za mu musu azaba kaɗan wanda yake mai kamun aje tashin kiyama, azaba na kabari ko kuma azaba na mutuwa da za su fada ciki kamun mai aje ranar tashin alkiyama. Azabal akbar ita ce azaba mafi girma La'allahum yarji'un, dan su dawo su tuba, ko kuma azaba na nan duniya a musu, aje yaƙi a kashe su a filin yaƙi, a kashe wasu daga cikin su kuma su sha wahala. Wa man azlam man dhukira bi ayati rabbihim summa a'rada anha inna minal mujrimin muntaqimun. Wa yafi kowa zalunci a ce an ce masa ka ji tsoron Allah, ka yi kaza, ka bautawa Allah, sai ce Allah rabu da su, su ma ba su da aikin yi ne, shi yasa suke bautawa Allah, shi yasa suke yarda da kaza. To Allah ya ce mafi girman azaba ne, lalle mujrimai za su fada cikin azaba, Allah zai kama su da kamawan shi. Allah na ba da labari da girman abin da ke ciki, la yasawi fi hukumihi yawmal qiyama, mumini da wanda ba mumini ba ba zai taɓa yiwa hukuncin su zama ranar tashin kiyama da dai ba. Man kana mu'minan bi ayati llahi muttabi'an li rasulihi, mai bin Allah, mai imani da ayoyin Ubangiji, yana bin manzon Allah, bima kana fasikan, da wanda yake fasiki, ai karijan an ta'ati rabbih mukazziban lirrusuli, yana ƙaryata Ubangiji, ya ce ba zai taɓa yiwa, kamar inda Allah ce am hasiba alladhina ijtaraku as-sayyi'ati am naj'aluhum kal ladina amanu wa amilus salihati sawa'an mahyahum wa mamatuhum sa'a ma yahkumun. Da faɗin Allah yake ce am naj'al alladhina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ard am naj'alul muttaqina kal fujjar. Kuma Allah ya ce la yastawi ashabul jannati wa ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizun. ولهذا قال تعالى Allah ce afaman kana mu'minan kaman kana fasika, ai inda Allah yawmal qiyama, a wajen Ubangiji an tashin kiyama. Wa qad zakara Ata ibn Yasar wa Suddi fi ghairihi wa ghairihim annahu nazalat ala Ali ibn Abi Talib. Wasu suka ce Ata ibn Abi Yasar da As-Suddi suka ce wannan ayar ta sauka ne akan Sayyidina Ali dan Abi Talib da Uqba ibn Abi Mu'ayth. ولهذا فسره حكمهم فقال أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات أي sadaqa qulubuhum bi ayati llahi, zuciyarsu sun gaskata ayoyin Ubangiji kuma sun yi aiki da abin da ayar take ciki kuma sun yi ayyuka kyawawa, falahum jannatul ma'awa, suna da sakamako gidan aljanna, ay allati fiha almasakin wad-dar wal maghfiratu wal ghafru amma. Sannan me wanda za su shiga gida ne wanda take nuzulan, ay diyafan wa kharman, za a karɓe su matsayin su baki kuma da mutuntawa da girmamawa, bima kanu ya'malun, sakamakon ayyukan da za su yi suke a nan duniya. Wa ammal ladina fasaqu ay karaju an ta'ati llahi, amma wanda suka yi fasikanci suka fita rashin da'a wa Allah, fa ma'awahumun naru, sakamakon su wutar jahannama ne. Kullama aradu an yukhruju minha uidu fi ayka qawlihi kadhalik kullama aradu an yukhruju minha min ghammin uidu fiha. Ay qala al-Fadl bin Iyad, al-Fadl yake ce wallahi inni uridu limawsiqan wa inni la arja muqallidan wa inna al-lahabu la yarfa'u wal mala'ikatu tanqim. Wannan me ke gwadawa? Abin da ke gwada girman abin da yake ciki da sauro. Qila lahum zuqu azaban nar alladhi kuntum biha tukadhibun, ay yuqalu lahum dhalika taqriban wa ta'riqan, ana gaya musu tabbas ga abin da kuke kaza, ga kaza da kaza da kaza, ana gaya muku. ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر. أي قال عبد الله بن عباس، عبد الله بن عباس العذاب الأدنى مصائب الدنيا, shine abin da suke fada cikin duniya. A nan duniya za su samu matsaloli, a yaƙe su, a rasa su hana, a rasa hana su kaza, a hana su kaza, duk wannan me yana daga ciki. Wa isqami wa isqatihim wa isqamatihim wa fatihim, kuma kamun me su zo su bar duniya, a je filin yaƙi a kashe mutum, ga wahalar da ya sha wajen sara da aka masa, ga wahalar da ya sha, kuma ya je faɗa wutan jahannama azaba. Wa ma yahmil bi ahli mimman yabtala Allahu bihi ibadahu liyatuba ilayhi, kuma da abin da suke ɗauka na me kulawa da iyalansu da kuma abin da yake da alaka na gida dan su tuba su koma, amma ba za su yi lura da wannan ba. An rawaito wannan daga, an rawaito irin wannan ma daga Ubay bin Ka'ab da Abu Aliya Ar-Riyahi da Al-Hasan da Ibrahim an-Nakha'i da Haq da Alqama da Ata da Mujahid wa Qatada wa Abdul Karim al-Jazari da Qusayf. Ibn Abbas yake cewa mai arwaya nashi wani ruwaya ce iqamal hudud alayhi, da tsaya musu haddi, tsayar musu da haddi da ake. An rawaito daga Bara'u bin Azib ma da Mujahid da Abu Ubaid, yani bin azabul qabri, suka ce azaban kabari ake nufi, za a musu azaban kabari kamun kuma su je su fada azaba na ran tashin alkiyama. Nasa'i ya rawaito daga Amr bin Ali, yake daga Abdurrahman bin Mahdi, daga Isra'il bin Abi Yunus bin Abi Ishaq as-Sabi'i, daga Abu al-Ahwas Sallam bin Sulaim, daga Ubayd yake cewa daga Abdullahi dan Abbas yake cewa ladhi kanu min al-azab al-adna duna al-azab al-akbar, ay sana sunun al-ashab, azaban da za su fada a cikin da yake ciki. Haka Abdullahi dan Imam Ahmad ya rawaito daga Ubaidillah bin Amr al-Qawariri, daga Yahya bin Sa'id, daga Shu'ba, daga Qatada ibn Di'ama, daga Aziz Azirata, daga Hasan al-Azwa, daga Yahya bin Jazar, Daga Ibn Abi Layla, daga Ubay ibn Ka'ab, ya ce hada wala naziqannahu min al-azab al-adna duna al-azab al-akbar. Yace al-qamaru wad-dukhan kalmada, ya ce shine me tsagewan wata da ta yi, ikitarabatu sa'atu wash-shaqqal qamar, da wannan tsagewan da kuma me, da kuma wannan guguwa da aka yi, suratul dukhan da ke gwadawa abin da ke ciki, wal bast wal ladam da abin da ke ciki. Imam Muslim ya rawaito daga Shu'ba manqufan, da Imam Al-Bukhari daga Abdullahi dan Mas'ud, daga Abdullahi dan Mas'ud yake cewa me azab al-adna ma asabahum min al-qital, shine abin da ake me, abin da aka musu na yaƙi, was-sab'i yawm al-badr, da kuma wanda aka kama su ranar tashin ranar yaƙin Badar. An kashe wasu ai a filin yaƙin Badar, an kama wasu, aka ce irin wannan shine. Haka Malik, kazalika qala Malik, Malik ma haka ya faɗa daga Zaid bin Aslam, Imam Malik daga Zaid bin Aslam haka ya faɗa. Qala Suddi wa ghairihi, Suddi ya ce lan yabqa baitul Makka bi Makka illa da kal huzun ala qatl lahum. Kuma me, ba wani gida a garin Makka face sai da suka shiga cikin fishi da tsoro lokacin da aka kashe wannan mutane. Fatuqwa yuqtalu lahu aw asrahum fa asbaha ghariman wa minhum jama'an lahu al-amwal. Sannan suka wayi gari an kama su fursunonin yaƙi, an kama su matsayin bayi, sai dai su fanshi kansu. Haka wannan abin da ke ciki. Kuma faɗin Allah yake cewa man azlam man zikira bi ayati rabbi summa a'rada, ay la azlamu man zikira Allah bi ayatihi wa bayyanahu lahu wa wada'ahu summa ba'da dhalika tarakahu wa jahadahu a'rada anhu wa tanasara ka'annahu la ya'rifu. Babu wanda yafi zalunci wanda za a ce masa Allah ya ce a bar kaza, Allah ya ce ayi kaza, Allah ya ce kar ayi kaza, sai ya ki kawai ya watsar, ya izgili, ya ce ma ku rabu da shi da Allah, shi ma duniya ne bai samu ba, ai bai samu kaza ba ne, ai bai kaza ba ne, ai bai kaza ba ne. Kowa na da ra'ayin da yake da, yana da manufar da yake da kansa. To wani manufansa neman duniya ne, wani kuma manufarsa ne neman lahira ne. To kowa ya ƙoƙari ya zama manufarsa kiyama shine abin da yake ciki, mafi a'ala abin da zai samu a cikin rayuwarsa. Amma in ya sa duniya ce kadai, ita duniyar nan mayaudariya ce, za ta kuma ƙare rana ɗaya, za a wayi gari babu ita, kuma shikenan magana ya ƙare, abin da yake ciki da sauransu. Sannan kuma ya zo daga Abdullahi dan daga Mu'adh bin Jabal yake cewa mai qulu salasun min fa'alahunna faqad ajra man aqada lawa'an bi ghairi haqqin aw aqada wada'an aw masha ma'a zulmi yansuruhu faqad ajra bi qawli Allah ta'ala inna minal mujrimin muntaqimun. Abdullahi Mu'adh bin Jabal ya ce mi lalle kuma inna minal mujrimin muntaqimun ay saqimuna santaqimuna min fi'li zalika, za a yi musu sakamakon abin da suka yi, Allah zai musu, zai kama su. Sai Abdullahi Mu'adh bin Jabal ya ce ya ji daga manzo Allah mutane uku, ya ce me wanda ya faɗa lalle yayi zalunci, yayi jarima, wanda aka kulla ya kulla wani yaki amma ba tare da me yadda ba, sannan wanda yake ya kulla wani abin duniya na me ba tare da yadda ba, sannan wanda ya taimaki azzalimi a cikin zaluncin da yake ciki, to lalle yayi wannan zaluncin kuma mummunan abu ne, lalle mutum zai fada cikin abin da yake cikin mummuna, wanda zai fada a cikin abin da yake na azaba ranar tashin alkiyama. Sai mu tsaya nan mu tashi wa laqad atayna Musa alkitaba fala takun fi miryatin min liqa'i. In Allah mai kowa mai komai ya kai mu gobe, muna roƙon Allah abin da muka faɗa dai Allah mana tarayyar lada, abin da muke na kuskure Allah ya gafarta mana. Allah ka ba mu zaman lafiya wannan ƙasa ta mu, marasa lafiya na gidan asibiti Allah ka ba su lafiya, wanda muke da lafiya Allah ka ba ƙara mana lafiya da abin da lafiya take buƙata. Muna roƙon Allah wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya. Kowa na da bukatun sa na alheri Allah ya biya masa, wanda yake gurin sharri da fitina Allah ka tsayar da shi akai. Muna roƙon Allah ka ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rage Allah ka karɓi rayuwar mu akan musulunci. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdik,